Amma Allah baka da abun ba su.
Assalamu alaikum. Rashin ilimin sanin Allah, mutum za a ce mai za a kai ka aljanna babu hisabi, babu hukuma kuma ya
Rashin abun nan wannan yaƙini ne kai ya yaƙini ne kuna son da ku yi wa sunusi lugude. Kaga ina nan ce shi an gafarta masa, yaƙini ne da jahilci, tunda akwai wanda baya sallah. Ita da kai kana alwala ɗauki buta yadda ita sai so kun banza tafi na gafarta ba. Ni ne Allah. Kai ne Allah ce yi. To ya kai ka zama Allah kana bacci kana menene ce yi kyalkyale da dariya ce kaga sha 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 irin imanin da na yi maka kenan. Sai ka dinga ganin ina cin abinci, sai ka dinga ganin ina bacci, ba imanin da na yi maka kenan. Kuma ina magana tsakaninsa da Allah bil haqqi. Kaga yaƙini ya ce Allah ku ƙyale shi haka ya ji ya gane. Ko ni ma na tausaya masa. Yaƙini akan jahilci. Ni ma na tausaya masa ya isa ka kan wanda ya sake tambaya kan yaƙini akan jahilci. Wal ilmu ya'muru bi ta'akhkhuri wal ijabi. Fa in lam yashabhu al yaqinu. Ilimi na tsayawa baya baya. Ilimi kan ainihin mutum ya sa bakin sai shiru. Akwai haɗari. Na zo mai mutubi na waye ne kwanan nan muka yi magana sai a ce yanzu da za ka je ka shiga ka tafi gari ka za ka je ka yi musu wa zai ce wannan haɗari ne ka halaka kanka. La tulqu bi aydikum ila tahluka. Da tausaya wani dan uwana, ni ban taba ganin sa a ido ba, amma dan uwana ne tabbas garin mu ɗaya. Da wai ya ji an ce na an kama ni a gona kuma na koma. Tashi dinga faɗa a wayan har kamar ta yi rawa. Wuri nan da aka ce kakka sake zaje waya nan da zuwa kai kana da zuwa. Nan na da ma washe gari na je gonan. Kuma gona yanzu na fara sa gona. Zai kashe waya. Sai ce to ba yaƙini. Ilimi ba yaƙini na sama tsoro. Mugun tsoro. Ilimi ba yaƙini kan sa kai shiru ba ka yin magana. Saboda ƙilta jawo bawu. Fa in lam yashabhu al-yaqinu, muddin yaqini bai same shi ba, qa'ada bi sahibihi, zai zauna da mai ilimi anil makasibi wal ganaimi. Daga samu daga riba. Wal farqu baina ilmi al-yaqin wa ayni al-yaqin wa haqqi al-yaqin salasatu ashiya. Bambanci tsakanin ilimin yaqini mai bin sa na sama da shi ainul yaqini da haqqil yaqini akwai bambanci. Kal farqi bainal khabari sadiqi, kaman bambanci tsakanin magana ta gaskiya wal iyani da gano da ido da gani da ido. Wannan maganan gaskiya ce sai ran nan kaga abun da idonka. Wa haqqul yaqini da gaskiya ta yaqini la'alla abun ya same ka fauqa zalika. Wa qad mathalat muthilatil maratibu thalasa, an misalta wa'innan martaba guda uku: ilmul yaqin, haqq ainul yaqin, ilmu haqqul yaqin. Anna iddahu asalan, kamar mutum na da zuban wa anta la tashukku fi sidqihi, ba ka shakkan zuman nan akwai. Thumma araka iyahu, sai ya fito da zuman ka gan shi. Kaga ce ina da zuma, kaga baka taɓa saninsa da ƙarya ba, zaka ce gaskiya ne, bari mu je mu gani, mu je mu karɓo zuma wani. Sai ce ka ganta ma? Me wannan? Ainul yaqin. Go fasdatta yaqina thumma zuqta, sannan ka ɗanɗana minhu haqqul yaqin. To yana iya zama wani ruwa ne, kila ma wani injin oil ne, balle irin zuma nan nasu yanzu, zuma a gora. Fal awwalu na da zuma ilmul yaqin, wasani na ga zuma ainul yaqin, wasalisu na ɗanɗana zuma Haqqul yaqini. Fa ilmuna al'ana bil jannati wan nari ilmul yaqin. Ilimin mu da aljanna ilmul yaqini ne. Annabi ya gano mana. Mun tabbatar da akwai ta. Alamomi kuma sun nuna mana haka. Fa idza uzilatil janna uzlifatil janna, idan aka matso da ran aljanna ranar alkiyama fil mawqifi wa shahadaha al khalaiqu wa burrizatil jahim, aka hiddo da wuta, wa ayanaha al khalaiqu, fa dhalika ainul yaqin. Wannan ainul yaqin ne, la tarawunnaha ainul yaqin. A lokacin da mutum ce ka wallahi da na san haka lamarin na yake da ban taɓa hutawa ba. A yanzu ko a yi da kai, a yi da kai, wane ku zo mai kaza ce kayi alhuququ kathira. Addini yusru, don haka ya ka yassara shi wa kanka. Ga abin da za ku taru ku iya aikata shi, mana sai ku tsaya kuna tuqaddimuna arjulik wa tu'akhiruna ukhra. Fa idza udkhila ahlul jannati aljannata wa ahlun nari nara fadhalika hina idhin haqqul yaqini. To dai na ga ai mun gane yaqini. Yaqini nan shine kusan tushen a'malul qulubi. Shi zai sa mutum ya gamsu da abin da yake cikinsa.
Akan wato ne sai da ka ce wa qala ba'd ra'aytu jannata wan nara haqiqatan.
Eh.
To wannan usulubin magana.
A'a, haka ne ba. Ma'ana na ga aljanna tabbas. Aljannan da ake maganan nan ta lahira, wutan nan da ake magana ta ni na ganta. Amma da idon wa? Da idon manzon Allah. Idan ba a gane ba irin ka wanda bai gane da wuri, sai aka ce saboda da ni na ganta da ido na na shakka ko ita ce. Amma tun da manzon Allah ya gani ya dawo ya ce ita ya gani ita ce.
Na'am, ni usulubin magana istimalin mutum zai istimalin.
Istimalin mutu akwai wanda ya sa istimalin sa irin manzon Allah? Yanzu akwai wanda zaka ɗauke shi irin manzon Allah? So baka ga wani ya zo ba? Ya zo annabi ya ce niki da mutumin ƙauye. Mutanen ƙauye na yasa ake son zuwan su saboda ana samun ilimi a ciki. Ya sayarwa da annabi raƙumi, annabi ya zo sai ya samu wani ya ƙara. Shi ba ƙauye sai ya samu wani ya ƙara. Sai ya ce masa to raƙumi ga kuɗin, ice a'a. Kai ce kai malam in za ka ƙara ka ƙara, in ba za ka ƙara masa da raƙumi na. Malam ba ka sayar min ba? Sai ce ni ban sayar ma ba. Ka taya ne. Ko dai ka ƙara ko in sayarwa da wani. Shikenan sai aka ya ce to in kuma ka ce na sayar ma ina shaida ka. Ka ji ba ƙauye da tsaurin ido. Ko da rashin hankali. Ina hujjarka? Ka zo min da shaida mun ka shi kenan. Annabi ya yi shuru bai da shaida. Sai wani miƙe ce ni ne shaidanka. Ni ne shaidanka ya sayar maka. Sai ce ina ta ina kai baka na aka yi wannan ciniki, a ina ka sani kai shaidan? Tun da annabi na ta ce shaidarsa da kansa. A ina ka gani har da za ka yi min shaida ai baka wuri. Sai ce ba kai ka zo mana labari daga sama ba muka gaskata ka. Ka ce akwai Allah, mun yadda akwai. Ka ce akwai aljanna, mun yadda akwai. Ka ce akwai wuta, mun yadda akwai. Kuma sannan don ka ce ka sai raƙumi an sayar maka, mu shi ba mun yadda, ni ne shaida. Shi ne mutumin da annabi ya yadda shaidarsa guda ɗaya shaida ce. Shi ya imani da manzala, ai akwai abubuwan da baka ya kwatanta su da wani. Ko da misalin abun ala sabili misali, akwai yanzu ganin wani daga cikin wannan ka yadda ya fi ganin ka. Ko kai baka yadda ba baka da shi. Ha, bayan ba magana ai ba mu taɓo ɓangaren Allah ba ballanta za ka yi sabo. Ganin mutane ne daga cikin na akwai wanda yake in ya ce ya ga kaza, ka yadda ya fi ganin ka ma ganin. Kana iya ka gani ka zaga abu ba daidai ba. Sau nawa nake karanta karatu ba daidai ba.
Na ce dole ku daina yi min hawan kawara, ku ce naku ba haka ne ba. In na dawo na duba ce ni ma gaskiya ne ba haka ne. Ai kaga ban gani ba. To akwai wanda yake ma ya ganin sa yafi naka. In ka je ka duba aka je aka dasa ga yadda ya faɗi haka yake, ba naka ba ne ba. To ai ko manzo Allah mai babu aula. Har yanzu baka gane ba? To.
Wannan yana daga cikin abin da ya alam tara
Eh, alam tara eh.
Labarin da Allah ya ba shi kamar ya ma
Ya gani kenan, ba ka gani ba, to ba dai labari. Shi ba ka gani an yi kaza an yi kaza ba, tun da ka gani ba ni labari. Shi yasa ake fasara shi ban labari. Yadda aka yi. Akhbirni kaifa kana. Eh. Eh. Shi ne ai yaƙini baka gani ba, duk inda za a yi maganar tashin alƙiyama sai Allah ya rantsa. Ko? Menene la tubu a sunna summa la tunabba'unna, kafin ta koyo ni rantsuwa ko? Hmm? Qul bala wa rabbi. Yau wato ya isa qul bala wa rabbi, kace musu na rantsa muku da Ubangiji na. La tubu a sunna, wallahi sai an tashe ku. Thumma la tunabba'unna, wallahi sai an ba ku labari. An gaya muku. Ai kaga rantsuwan nan da ake mutane ba su yaƙin da tashin kiyama ba. An dai ji tashin alkiyama, inda mutum yana da yaƙinin tashin kiyama ba yadda za a yi ya dafa kuɗin kai ka ce ka biya ni a lahira, ce Allah ya kai mu. Ba akwai su ba? Ma mafi yawa. Saboda bai da yaƙinin za a tashi. Kai hatta mutumin da zai ɗauki kayan wani bai da yaƙinin za a tashi. Inda yana da yaƙinin Allah na ganinsa, yaƙinin Allah na ganinsa, malam bai ɗaukan wannan abu. Kuma ina da yaƙinin za a haɗu da Allah nan. Babu wanda yaƙini Allah na ji, Allah na gani, ya yi yaƙini da tashin alƙiyama ya je ya zina da wata, ya zina da matan wani, ba ya da ra'ayi. Rashin sanin Allah ne kan sa mutum har je ya zina. Da ya kummace inda za a sa wuƙa a yanka shi, ya gwammace a yanka shi. Duk da Allah ya ba da dama in kuka za a kashe ku, illa menene an man ukura wa qalbuhu mutma'innun bil imani. To sai dai man ukura kai sai an samu wanda ukuriha ma in dai na da imani ce a'a wallahi wannan kwanda aka shi nan sadu da Allah haka da dai a ce na yi wannan abu. In ji a tsayar da ni gobe kiyama Allah ya tambaye ni wa ice kai zina baka san na hana zina ba, insha Allah na sani. To me ka ɗauke ni? Rashin yaƙini ne kan sa mutum ya zina. Rashin yaƙini Allah na jin mutum shi isa mutum kan zauna ya ci naman mutane. Inda kyamara aka sa mai ɗaukan hoto mai ɗaukan sauti aka ajiye aka ce ku yi hira. Zai wahala ka ce Yusufun tudun wata munafiki ne. Ba da su ba so wacce da oke ne ba. Na tudun wata ce masa ainihin ce kaga Yusuf na da gani shi munafiki ne. Ai shi yayi kaza, ai shi yayi kaza, sai ga kyamara ta zo ta je masa Yusuf na tudun wata munafiki ne, shi yayi kaza, ka ji wannan magana. Ba tun da zaka je ka same shi ba. Aliyu ni ne munafiki? Me nai ma na munafunci? Amma saboda bai imani da Allah ba, bai da yaƙini Allah na ganin sa, bai da yaƙini Allah na jin sa, don haka zai aikata abin da zai aikata tun da bai da yaƙini. Maganan da na yi wa ina yake kuna ce masa ra'isu ko? Shine can. Ya ɓoye kanshi. Yace ya ce masa yana muna maganan nazar, na ce sai kai bari a bar duka wannan nazaru. Yanzu ka san ina kallon ka ni banza a wofi. Ba abin da zan sa a yi ma, ba abin da zan hana a yi maka. In na ƙura maka ido za ka kalli wata. Yace na gane a bar magana haka. Ba mu da imani yaƙini.
Ba ya ƙi?
Wato yaƙini ne ke da yasa wannan sahabin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cin dabino, ya ga dabinon ma yayi ainihin wato yin yawa har ya je ya shiga yaƙi na.
Eh, wancan i gaskiya ne a faɗan ina ne wanda ya mai zana ce izo da takobinsa ya zo irin kamar ana nishaɗi, ya Rasulullahi, yanzu tsakana da aljanna wayannan su kashe ni? Yace eh. Idan suka kashe ni zan shiga aljanna? Yace eh. Eh, wo dibinonsa yana wurgawa, yana wurga ɗaya tauna, ya ce kai, in na rayu har wannan dibino ya ƙare, ai la hayatun tawila. Yi bai zubar da shi kawai, karya gidan takobinsa ya shiga ciki. Ai kaga yaƙini da maganar manzon Allah ne. Gaskiyan ku mun wuce babin dai kamar shafsha, amma dai babin nan haka yake. Illolin mu kusan duk in an je an dawo rashin yaƙini ne. Da rashin yaƙini a ciki kusa a ce shine mu uzami kashin baya. Mun daina kasa, mun kasa barin ƙarya, mun kasa barin saba alƙawari, mun kasa barin gishu, mun kasa barin kaza, mun kasa barin kaza. Kuma an yi magana mu musulmai ne, an haife mu ƴaƴan musulmai ne, jikokin musulmai ma, jikokin jikokin musulmai. Yanzu mafi yawancin mu nan ba mu san kakanmu na ƙarshe wanda shigo musulunci ba. Ni dan kace zaka kashe ni, sai dai ka kashe ni, cewar in faɗo ma kakan ko da kame kame ba zan iya ba. Sai dai na iya baka in samu in yi wayo, in yi dubara, in ce maka eh, Fulani sun an sahabi kaza ya shigo ta gari kaza, mutanen wurin musulmai ne a shekara kaza, lokacin nan ne kakannin mu suka musulunta. Ai wannan kan sun kame kame ne, Fulani wuri ɗaya suke, ba gaskiya a ciki. Malam, babu da yaƙini. Ku tafi ku auna yaƙinin nan matukan ɗagawa. Dai ga abu misali, kyamaran nan kawai da za a sa maka, ana mata wayo ma, ana mata wayo a kautar da ita ko ai menene. Ran nan muna magana da direbobi, yanzu an ce ai direbobin wa'ancan akwai kyamara a ciki. Inda ya shigo motan kawai ainihin yana tukawa ana kallon shi, ana kallon mitan da yake gudu da ita. In ya wuce 200 za a ce kaza, in ya ce kaza za a ce kaza. In ya ga yana farfara gudu tan take ce me ya same ka ne? Naga kana wuce 200, kana wuce kaza. Yana tafiya ina kaza ana bin sa, yana dawowa za a ce barka da zuwa. Na ga ai duk inda ya kai dama wannan zaune zai rubuta. In ka dawo sai amma ainihin bincike ka kan ya aka kai haka. In yi yawa mataki za a ce maka kai. Ai kaga har yanzu motocin su nan. Amma kaga dan arewa kuwa da aka sa masa kyamara, yaya yayi da ita, yaya sun koyar da ita ne yi. Ina cin na gari na ai ya sai motoci ya zuba kyamarori a ciki ko. Yanzu suna ina? Sun kwashe kuɗin. Eh?
Ruwa ake zuwa.
Ka ji wani bugu, kai ga ina ka san kana ƙauye har ka gano ruwa ake zuba mata. Ya ake yi? Ni ai bushkila bu ni ban ma san ta ba. Ka gani? Sai a zuba mata ruwa. Eh?
Ruwa suke zuwa ta daina da wasu sun yi nisa ne ba su in ya
Sannan ta ɗauka. To ai yawancin ya ga ta tsaya, in ta tsaya sai a ce masa ya me ya faru wayan ka ta tsaya, sun kashe waya.
sai su ruwa.
Ruwa, oh. To ai ba ruwa bai taɓa inda kyamarar take. Ai mutum muku ne. Eh?
Ni na sani za ka faka ne, in ka faka sai ka je, sai ka sauka da layi, sai ka je inda za ka je. In ka je ka dawo, ka zo ka faka inda sai ka maida sai ka dora sai.
Sai kana ce kana abun nan.
In za ka kauce layi ma zan sanadiyar duk hanyar da za ka bi za a gani.
Shi ma wannan, kai wanda shi ma tsohon mugun ne.
Ka sauka hanya sai.
Saboda kana in ya zo daidai inda ke sai ce ya yi fakin, kaga sun ga ka yi fakin. Sai su cire ta, sai su shiga su kai kaya su dawo da kaya wurin ɗin. Allah bashi daga nan kuma sai dawo daidai wurin ya kunna ta. To amma su ma kuma ai masu kallon gajiya ake ne, wannan ya yi ma laifi, wannan ya yi ma laifi, wannan ya yi ma laifi, to sai ka rasa wa za ka hukunta. Kuɗin an wawashe, an wawashe na can, an wawashe ta nan, an wawashe ta nan, ka tara su sun kai su dubu guda ɗaya, ya za ka yi musu? Ka tara su ka ƙone su, ko a shari'ar musulunci ka saba. Kuma ko a shari'ar taso za a ce la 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 ga wani azzalumi ya tara bayan Allah ya ƙone su. Wannan ya kamata duniya ta yi masa ca, ta yi masa tofin alatsi ne.
Kai, mugunta ba ta yi daɗi ba. To rashin yaƙini ne kan kawo mutum ya sata. Amma ka san ku kyamarar Allah ba ta jikuwa ko? Kyamarar Allah ba ta jikuwa. Sannan kuma inda ka faka kai kuma na Allah yana kallon yayin da ka faka, yana kallon yayin da ka tafi. Hi isa a nuna mutane Allah fi na ga wani labarin can.
Shi yanzu shaiɗan yana shiga cikin yaƙini ne ya sa mutane su yi sabo.
A'a, shi shaɗan ina ne baya nan. Duk inda ba inda shaɗan baya nan. Illa iyaka ce ka shirya yaƙinsa tutur. Yanzu ya isa haka, ku haƙura kowa ya fasara kayan shi. Manzilatu dhikri, matsayin ambaton Allah. Kuma tsakani da Allah mu Ahlus sunna muna da ƙarancin zikiri. Akwai ƙarancin zikiri. Masallatan Ahlus sunna banda hira ba abin da zaka tara. A masallatan Ahlus sunna ake jin BBC. A masallatan Ahlus sunna ake jin muryan America. A dandalin ƙofar masallatan ake jin rediyo. Sannan ba a magana tsube-tsube a yi. Ana ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai da aka samu shaidano suka baza cewa in an yi sallama ba du'a'i. In kai du'a'i kai bid'a, du'a'i na cikin sallah. Ka duba wannan ta'asa. Amma sun karantar da cewar in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi, duk littafin hadisi sai da shi annabi yana cewa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Me wannan? Ba du'a'i ne ba? Du'a talabi ne ma. Subhanallah, astaghfirullah, menene ma ɗan ya mabata? Allahumma anta salamu wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Akwai karanta ayatul kursi. Akwai kaza na kai subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, ka kammala na 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Sannan a cikin da'uwar dawa'u, Ibnul Qayyim al-Jawzi ya ce daga cikin wuraren da ake karɓan du'a'i bayan sallah, bayan sallah farilla. To mu ko ne suna baza suna da'awan ilimi suna cewa ai ba a du'a'i bayan an yi sallah. To mu dai duk yadda aka yi za mu ce Ibnul Qayyim na da ilimi. Ga aya fa idza faragata fansab wa ila rabbika farghab. In wani yayi mata tawili daban, to ai tafsirin Taysirul Karim Rahman wanda ana ji da shi a duniya ya ce nan wurin in ka gama sallah ka roki Allah. To amma mu an yi sallah an gama, amma ka sa maka magana ya kaza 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 kaza, da Allah dan bani kuɗi na wannan. Da a samu abin nan. Maimakon ka ga an yi sallah an gama, mutane sun yi jungun jungum, sun yi tasbihin su, sun yi du'a'i, wanda bai da rigima a gaban shi ya koma gefe ya daɗa nafila, ya daɗa nafila, ya haɗa kayan sayin ya yi gida. Don kan masallatanmu na Ahlus sunna yana ga ko da na daɗe ban shiga wa'ancan masallatai ba. Na daɗe. Na daɗe. To amma na san su yadda ake, na san yadda muke yi da hatta za ka iske dattawa in suka ganka a nitse kana ɗan ƙaramin yaro, muka je mu shiga sahu mu dinga zuwa masallaci saboda mu yi hannu da manya. Ka zana kai shiru, hatta in an fito daga masallacin za ka je gida ana kana jan tasbih an ce assalamu alaikum. Daga nan har gida ina tasbihi zai je. In ya fito zai je masallaci na yana riƙe da carbinsa ina subhan, shi ya san abin da ke faɗi. In kai masa assalamu alaikum sai dai maka duk da ba dole sai an yi irin wannan ba kuma. Amma dai nau'i ne na zikiri. Mutum a ce buƙata ta taso masa ya shiga masallaci ko ya je masallacinsa a ɗaki ya yi nafila ya tsaya ya roƙi Allah ya bashi wannan abin da ake nema, ba mai masu yin ɗan ƙilla ne. Kuma ma ko da mutum ka gaya sai ka ga ya zama abun tausayi, har ɗaga hannu in zai da sai ka ga abun kallo ne.
Don haka nan gaskiya kuma gyara wannan magana. Zikirin da ake magana, wani mutum ya ce ga zikiri annabi ya bashi zai zo ya ba mu, shine aka ce ba kyau. Amma zikirin da aka ba da shi a Alƙur'ani wanda manzon Allah ya faffaɗa mana, wannan zikirori ne a yi su kuma yin su dole ne, kuma suna da fa'idodi da yawa kamar yadda za mu gani. Mu a sunna akwai ambaton Allah, akwai zikiri, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah. Ɗaya daga cikin wuraren roƙon Allah wannan, in ka duba adda'u wadda wajen guda 10 ne wuraren da ake sa ran za a karɓi da ba kwanakin can ba ma ina ga wani da ya cire a wurin ɗin ya rubuto su ƙoro-ƙoro aka dinga cewa na san bai dame, amma dai haushin cewar babu. Haushin cewar babu ya sa wannan abun aka ɗauko shi aka buga shi a takarda haka.
Kamar kallo. Kuma karatu da sallah. Ana nuna to a yi zama a kallo.
Dan bidi'a.
Masallacin Ahlus Sunna ne.
Ah, su ne mana. In ka je wurin za ce ka yi bidi'a. Haka za ka ga sun yi muzu-muzu, ka ga malam ko kyan gani ba su da shi. Kuma kuwa bakin su a kife. Wanda zai na filaye in ya ga abokinsa fa ga yayi murmushi ya gaisa da abokinsa. Amma in aka ce wajen Allah an bata Allah ya fusata. Wannan fa shine za zikira Allah ko menene ishma'azzan ishma'azzan. Wannan magana in ba na su ne gaskiya ba sunna ba ne ba rashin yin du'a'i. Sunna ne ka roki Allah, sunna ne kai ambaci Allah, sunna ne kai zikiri. Zikirin da ake magana babu shi wanda ya ce ya je ya karɓo nashi a wurin annabi. Gashi nan annabi ya turo shi raba mutanen ce riƙe naka. Mu dai za mu yi na annabi, za mu yi wanda Allah ya ce a yi. Azzikiru manshurul wilayati. Shi zikiri yadda ka san a ce maka wani tiket ne na samun walittaka. Allazi man u'tiyahu ittasala. Duk wanda Allah ya bashi zikiri yana ambaton Allah, Allah ya bashi hanyar saduwa da Allah. An bashi tiket. Na san ko kana zuwa jirgi duk mutuncinka duk darajar ka ba tiket. To ina ganin dai yan kaɗan. Kai ina ga kila ko shugaban ƙasa ma da tiket. Ko da bai riƙe ba wani ya riƙe masa. Shine manshurul wilaya alladhi man u'tiyahu ittasala. Kuma dole ne wannan kaman wancan yaƙini, shi wancan yaƙini ya zame mana sabo, shi ma wannan ɗin zikirin zai kusa ya zama sabo. Kuma ka zagaya ka yi sallah a masallatai daban-daban ka gani, ka yi sallah wannan masallaci, ka yi sallah wancan masallaci, ka ga irin yadda mutane suka yi harkokinsu, ka dawo kuma akan wannan karatun da aka yi, la'alla karatun zai ma amfani. Wa man muni'ahu uzila, wanda duk aka hana masa zikiri, an hana masa saduwa da Allah, an toshe kofarsa ta saduwa da Allah. Zikiri wa huwa qutu qulubil qaumi, shine abincin zukatan mutanen, wato maniyyata kenan, masu tsoron Allah. Allazi mata faraqaha, a duk lokacin da zukata suka rabu da ambaton Allah, sarat al ajsadu laha quburu. Zukata suka rasa ambaton, wa huwa qutul qulubi qaumi allazi mata faraqaha, duk lokacin da zikirin nan ya rabu da zukatansu, saratil ajsadu laha quburan, jikuna sun zama kaburbura. Kabari ne bai ambaton Allah, an hutar da shi. To mutum shi ma yana zaune, sai dai ya waƙa, sai dai ya yi hira, sai dai ya yi magana, sai dai a tattauna, sai dai a yi menene, amma ambaton Allah babu. Haza kabar wa haza mai. Jikinsa kabari ne na zuciyarsa, zuciya ta mutu, kuma jiki ya zama kabarin zuciyar. Zikirin nan kuma za a yi shi irin yadda annabi ya bayyana, irin yadda annabi ya nuna mana. Akwai mutumin da zai sa lasifika ita ce za ta yi masa zikirin? Eh, ka ɗauko kasin haddan waƙan ka, waƙa take haddan du'ayin kake ko menene, ka sa du'a'i, ai ta yin du'a'i, ai ta yin du'a'i, shikenan daga nan sai me? Shikenan sai a baka abin da ake. Kasan ne fa ke yi.
Kai ne zaka ce ya Allah an min kaza. Ya Allah an ka tsare ni daga kaza. Ina tsoron shi. A ce in haddan abun kake yi shi kuma ambaton Allah ma irin wannan ai bai da buƙatar irin wannan abu nan dai yadda Qur'ani. Naga zaka ji an sa kasa ɗin nan na du'a'i a ala safika duk a hana mutanen anguwa bacci a ibada kai. Duk inda aka sa kasa zaka ji idan lissafin ka ya dubu ya da marmale. Dama dama in kasa din makiyan ku ne tunda dama ga ya ce mu ya sa ne bai bata min rai to wannan ruwan da shi sai an kula ka shi ke doyi. Amma a ce kasa din naku ne duk lissafin ka in yayi dubu ya da malmale. Kuma ka lura da duk mai sa kasa in ya sa kasa a masallaci zaka tara ya tafi rashi. Ko ba haka ne ba? Ba wanda ya kula. Kun yi shiru da yawa. Eh? To duk wanda isa kasa zaka tara ya tafi sharholiyarsa, ya tafi shargallensa. Shi wani ya sa mutane ne su ji wata tilawa da yake so ko su ji wani zikiri da yake so ko je ya tafi shargallensa. Malam Umar ka je Saudiya. Eh, maka tambayan da aka yi min ta kore. Ka ji an sa kasa da kira'an wani Shehu daga cikin shehinai? Baka taba ci ba. To ko za ka hila ka ce to ban kula ba. Amma dai baka taba ji ba shine amsa. Ka je a ce an gama sallah ko kafin sallah ta zo a sa ƙira'an wani daga cikin masu ƙira'an nan in an kira sallah a sa ƙira'a yi tarakka ƙira'a yi tarakka ƙira'a. Shi har ka sai baki bakin ma bahaushe. Kai ne ake so kai karatu. Idan ma karatu na hadda kake so ka san abun kamar ka dinga jin yadda za a yi wannan. Wancan Qur'ani yana da jazba fiskanka. Kana cikin abun da kake malan ka je wata aya ta gito dole ka tsaya. Dole ka tsaya gashi kana sauri dukka sai bar maka nazarin da kai ya zama daban-daban. Mata faraqaha saratil ajsadu laha quburan. Wa imaratu diyarihim raya gidajensu wa ainihin wa imaratu diyarihim fama wa imaratu da raya gidajensu ya zama quburan wa imaratu diyarihim wa imaratu diyarihim. Famata ta'attalat anhu duk lokacin zikiri shine rayuwar gidajensu ana magana ne zikirin ɗin. Eh? Ban ji ba? Ya fara sabon abu ƙwarai ba gashi da ina abin nan ɗinsa ba aka ce sanda aka ce me yake da suna wa huwa qutul qulubi ko alqawmi allazi mata faraqaha sara al ashyasadu laha quburan. Kaga wa huwa kenan imaratu diyarihi. Shi kake magana? Wai sara ina ka koma kuma? Eh, yamma imaratu diyari a wancan mai bai ba wannan ba wancan ne mata faraqaha saratil ajsadu laha qubur. Ai magana ta saba in kace imaratu fa ba rayawa ne ba. Kamar dai can da aka ce qutu qulubihim to shine imaratu diyarihim. Ba musarar wannan ai jumla ce itiradiyya. Jumla ce itiradiyya a cikin wannan jumla ta tsakiya. Famata ta'attalat anhu sarat buran. Duk lokacin da gidaje suka babu ambaton Allah ciki gidaje sun zama rusassu. Wa'innan gidajen da suke ainihin zikiri ya zama rayuwansu. To idan aka ce yau gida ba a ambaton Allah, ba a karatun Qur'ani, ba a zikiri, gida ya zama buran. Wa huwa silahuhum. Shi zikirin kenan. Shine makaminsu mutanen kenan. Allazi yuqatiluna bihi wanda suka yi yaƙi da shi, wanda suka yuqatiluna bihi qutta at-tariqi wanda ake yaƙin yan fashi da shi. Kasan qutta'u tariqi ba qutta'u tariqi masu neman kuɗi ba. Akwai qutta'u tariqi shedan qati'u tariqi. Zuciya ba zuciya ba. A rai qati'atu tariqi. Hawa qati'atu tariqi. Sai waye? A duniya qati'atu tariqi.
To amma idan akwai zikiri zai kawar maka da wannan quta'u tariqi. Silahuhum zikiri alladhi yuqatiluna bihi quta'a tariqi. Wa ma'uhum alladhi yatafi'una bihi iltihaba alhariqa. Zikirin kaga damma damma shine ruwansu alladhi yatafi'una iltihaba alhariqi bihi, wanda sukan kashe cin gobara da wannan zikirin din. Tunda ambaton Allah ma hata yi hakikatan gobara. Idan gobara ta taso aka dinga kabbarbari Allahu akbar Allahu akbar, za ga wutar ba ta tasiri. Ba ta tasiri sosai. Maimakon a dinga ihu ihu jama'a ihu jama'a, a dinga kabbara Allahu akbar Allah, hatta masu ceton mutan sai sun fi jin ƙarfin yi. Wa dawa'u asqamihim, zikiri shine maganin ciwowukansu. Alladhi mata faraqahu, duk lokacin da ainihin zikirin nan ya rabu da su, in takasad minhumul qulub, zukata za su juye. Dawa'u asqamihim alladhi mata faraqahum in takasad minhumul qulub, zukatan su suka juye. Zikiri shine asbabul wasilu, dalili mai kai mutane wal ala'iqul lati kanat bainahum wa bain allamil ghuyubi. To haka dai zikiri yake. Bihi da zikiri ne yastadfi'una al-afat, suke kawar da illoli. Da ambaton Allah ake kawar da bala'o'i. Wa yastakshifuna al-kurubati, da ambaton Allah suke yaye bakin ciki. Da damuwa ta dame ka, ka fara ambaton Allah zaka ji ina ne ina sanyi ina sanyi. Wa tahulu alaihim bihil musibatu, wa tahunul musibatu, musibu kan yi rauni kan yi sauƙi akan mutane bihi ta dalilin ambaton Allah. In abu ya malmale ma za ka yi ta tasbihi, kai ta tasbihi, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga ka kai 100, ka sake komawa 100, ka tuna abin da yake badawa, ladansa kaza, security zai baka security daren ka. In ka karanta guda 100 yanzu da dare dan Allah ya maka baka security daren. Eh, ka karanta da safe 100, Allah zai baka security ranan ka. Sannan kuma kana da ladan kaman wanda ya yanta bawa na Ismail, bani Ismail, jikokin Ibrahim, ladan da za a baka. Sai dai idan kafara ta kama ka, ba za ka karanta wannan zikirin ba, ka ce kai kafara da yantawa. Bihi yastadfi'una al'ar wa yastakshifuna al-kurabati wa tahawna alaihim bihi al-masa'ib wa ala kulli jarihatin min al-jawarih ubudiyya mu'akkata. Ainihin wa ubudiyyatu mu'akkata, akwai bauta iyakantatta ala kulli jariha, akan duk wani gaba min al-jawarihi. Waji gaba, kowace gaba ta yi ambata Allah, kowace gaba ainihin tana da ibada da Allah ɗora mata. Wa dhikiru ubudiyatul qalbi wal lisani. Shi zikiri bauta ne na zuciya, bauta ne na harshe. Nan wani abu. Kaga kenan dole mutum ina zikiri sai yana ya halarto da sai da hudurul qalbi. Allahn da kake kira ya zama ka halarto shi, harshe kuma na yi. Don da wuya kai kabbara 10 a ce ka kawo Allah a lokacin nan da girman Allah baka fashe da kuka ba. Zai wahala. Kana Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Mana zaka ji dukiyar ka, zuciyarka tana canzawa, tana dugunzuma, tana dugunzuma, tana dugunzuma, ƙarshen ta kuka ne zai zo ma. Amma wannan bi huduril qalbi wal lisan wa hiya ghairu mu'aqqata, zikirin nan bai da adadi, iyayin ka iyaladanka. Bal hum ma'amuruna bi dhikri ma'budihim wa mahbubihim fi kulli hali.
Su mutane umurtattu ne da ambaton abun bautansu, Allah kenan, da son abun bautansu fi kulli halin, a koyaushe. Ba adadi, kiyaman a tsaye, wa qu'udan ko a zaune, kai wa ala junubihim. Akan kwiɓin su in ka kwanta ma ka kai kafin bacci ya kwashe ka, ka ci gaba da zikiri, ka ci gaba da zikiri, za ka ribata. Hatta baccin ka na ranar ya fi daɗi. Illa iyaka ce shaidan kan zo ya damalmala ma wani lokaci. Kana son ka karanta ayatul kursi ta gagara karantuwa. In ka fara ka tafi ka tafi ka nemo kanka wata kwana ka sake dawowa, to kai ka san kuwa kuna rikici da shaidan ko ya kamata ko kafa da kai. Fa kama annal jannata qi'anun, daga Annabi Ibrahim wahin yanzu. Ay kama annal jannata qi'anun wa huwa girasuha. Annabi Ibrahim ne ke cewa ya Rasulullah, ka gaya wa jama'an ka aljanna sahara ce. Tsandauri ne qi'an. Haka wani ke dandarmi ne ba itatuwa. Yan kuci-kuci ne itatuwa. Abin da ke mayar da wurin dausayi ainihin ambaton Allah shine girasuwa. Idan kana yawan ambaton Allah za ka mayar da aljannan ka ta zama mai dausayi. Ku dubi gonan floti da na dinga haƙe ta, na dinga haƙe ta, ana min dariya ina haƙewa, ana min dariya ina mata ganuwa, yanzu ya zama dausayi. Dausa ka manta, ai kai za a tambaya duk hasa da ka. Ka dubi yadda ke anu, ai wannan gonan nan wannan gefe gefe na shine ke anu. Ina inda aka je kuna yin gano wannan mu toshe ruwan ya fashe. Ke anu ne wurin hiko na tashi da ce yana mai da shi dausayi. Na dinga haka ina tare ruwan, haba ruwan ya zai kwashe ganuwar. Ya abun nan ɗinsa. Amma dai na samu ya zauna har yanzu. Allah ya kai mu baɗi za mu sake yaƙi da ruwa. Sai wurin nan ya mai da dausayi. Zan ma je in dasa itatuwa. Eh? Ruwan bambarin ya wuce. Ƙi'anu ne, amma yanzu wurin ka dubi irin amfanin da yake. Na ce zan sayar, malam Sabi ya ce ba za a sayar ba. Malam Sabi, ka sake a sayar da wurin nan. Nan mai sallama. Eh? Eh, zikirin ba?
Za ka iya ba sai ka sa yatsu ka nuna kai tai.
Ko kai ta in ka ga dama ka ƙirga, amma bai da adadi. A rana tana faɗuwa za ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kana tafiya za ka yi, kana zaune za ka yi, kana menene, bai da lokaci. Dukkan lokacin za ka iya na zikiri ne. Ba wani lokacin da aka ce wannan lokaci kakka ambaci Allah, sai da ce kakka yi sallah. Ga wani mai sauƙi, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Kalimatani in ji annabi ainihin khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdi subhanallah. Kai ta tsayi, kai ta tsayi. In kana son ka shajja akan ka sai ka ga kai kwara nawa. Subhanallahi tamla'ul mizan. Subhanallah tamla'u ma baina sama'i wal ardi. Kai sai an je lahira za a yi nadama. Mutum ga lokaci dama ta samu kuma bai wannan zikirin ba. Da ka dole ne mu canza rayu, ba za mu yadda da duk wani guggubin wata bidiya, wani menene, wani kira na shaiɗan ya damalmala mana wannan ba. Kuma idan misalin daga cikin matakan da waƙa, idan mutum ya zo ya ga mutum a masallaci dai na gaishe shi. In ka ga mutum a masallaci, kai ma da ka zauna murtuke. Shi ma da ya shigo, kai ma da ka shigo, kakka kale shi ka murtuke, ka nemi wuri ka zauna, in za ka wuce ne ka wuce. Don in ba haka ba kana zuwa kana zauna wani ya zauna kusa kai. Fa kullama fa kama anna aljannata qi'anun wa huwa girasuha zikiri. Fa kadhalika alqulubu burun, ay haka zukata rusassu ne, wa kharabun kufai ne, wa huwa imaratuha zikiri na shine raya su wa asasuha. Kan kamar can inda aka ce ainihin wa imaratu diyarihi. Da ka da zikiri ne ake raya zukata, da zikiri ne ake raya gidaje.
Yanzu sai ka tadda gida, za ka wuce gida 10 ko gida 20, shiru za ka ji. Ƙarshen ta wani gidan ya dai ka ji kiɗa. Tsotso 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 tsotso. In ka fara bin ɗakunan gidan, ɗakin mai gidan ne za ka tadda raye-raye da kaɗe-kaɗe da menene, shi kuma yana zaune ya ci abinci na zai shimfiɗe a gaban kaɗe-kaɗe. Shiga dala ku turo wannan abin da tabar subhanallahi wa bihamdi. Ga irin wata mutuwa da ake yanzu, mutum ya shiga ɗaki da safe a ɗauko shigawa. A fasa ɗaki, musamman wannan zamanin. Yaushe ne ma'ana anguwa bayan sallar isha ne fa irin haka, wani na waya daga wayan ya tuntsure. Wani na zaune a kan tebur ya mutu. Wani na cikin mota, kila an tsaya za a danja ta ɗaga masa hannu. Shi kenan sai ga mutum ya ce wuce mana, fa fa fa, wuce mana, wani irin tuƙin banza ne. Wani ya fito ya leƙa ce ya mutu kai. Sai dai aka da 'yan sanda a ja motan gefe a wani a wani a rufe. A caje shi a ga ɗan ina ne, ina ID card ɗinsa, ina wani abu inda sunansa yake, a fara kira. A wannan kaso sai jami'ai don ka je ka kama kiran irin wannan a ce ya aka ya mutu. Dole ka tattaro jama'a. To amma zikiri, kada yadda ka mutu a gaban kiɗa, kada ka yadda ka mutu a gaban ƙwallo. Wa huwa jala'ul qulubi. Zikiri shine me ake cewa yaye zukata, washe su, goge su, wasiqaluha. Wa dawa'uha shine maganin su, idza ghashiyaha italaha. Ani idza gashiyaha, idan ya lulluɓe ta, italaha sai ya haye kanta ya washe ta. Dawa'u idza gashiyaha, idan wancan ainihin tsatsan ya rufe ta. Wa itilaluha na ciwon ta, idza gashiyaha ai itilaluha, gaskiya ne. Idan ciwon ta ya lulluɓe ta, zikiri zai zo ya washe shi, ba ciwo na gaban zuciya ba, ciwon zunubi. Wa kullama izdada adh-dhakiru, duk lokacin da mai ambaton Allah ya dada fi zikirhi istigraqan, izdada lil madhkurihi mahabba. Duk yayin da kana ce kake ta tai, sai ka dada soyuwa a wurin Ubangijinka. Wa ila liqa'ihi ishtiyaqan, zai ƙara ɗokin neman saduwa da Allah. Allah na son ya sadu da kai, kai ma kana son saduwa da shi. Wa idza wata'a fi dhikrihi qalbuhu lisanahu, fa idza wata'a qalbuhu lisanuhu, idan zuciyarsa ta dace li lisanihi fi dhikrihi, nasiya fi jambi dhikrihi kulla shay. Sai kan manta komai ma. Domin zuciyarsa ta dace ga harshen abin da yake faɗi. Zuciyar tana wurin Allah, ya dace da harshen. Wannan a ambaton Allah na mutum sai kaga ya manta komai. Nasiya fi jambi zikrihi kulla shay'in. Komai ya manta, kawai Allah kawai ke tunawa. Wa hafizallahu alaihi kulla shay. Shikenan zaka ga Allah ya tsare masa dukkan komai. Wa kana lahu iwadan min kulli shay'in. Yana da madadi ga dukkan komai. Allah zai canzo masa. Bihi ya'ani bizikri yazulu alwaqaru anil asma'i. Da ambaton Allah ne kunne kan buɗe, toshe wadda shaiɗan ya toshe mutum kunne zai washe ya dinga jin gaskiya. Wal bakamu, kurumtaka bebantaka da yi anil alsuni za ta kauce. Mutum ya zama tamkar bebe akan gaskiya, yana kallon gaskiya bai ya faɗi. Wa tanqashi'u zulmatu, duhu kan yaye anil abasari ko yana daga ido. Zayyada Allahu bihi alsinatan zakirina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙawata harasan masu ambaton Allah da zikirin nan. Zaka je to ai mai irin wannan zikiri idan su suke cikawa da imani. Amma ba za ka bar la ilaha illallah ba sai ka zo mutuwa ka faɗi ka samu ka cika da imani, yana da wuya. Amma a duniya ma ka riga ka saba a koyaushe kana la ilaha illallah.
Wahdahu la sharika lahu lahul hamdu wa lahul mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko wani wanda ya sauka ga wannan kana yawan yi kana to wannan kai ne zaka cika da imani. Kama zayyana bin nuri absaran nazirina. Kama zayyana kaman yadda ya ƙawata abasaran nazirina kanin masu gani bin nuri da haske. Tun da ganin nan wani haske ne a cikin ido. Fallisanul gafilu harshe rafkanan ne kala ainil amiya. Kaman makahon ido ne. Wal udhunu samma kaman kunne ne kurma. Wal yadul shalla kaman hannu ne da ya shanye. Ka dubi dai wanda hannunsa ya shanye yana kallon hannun malam kaga abun tausayi. Ya ganka kaga yayi murmushi yayi murmushi to hannun damansa ba ta motsi. Dole ka jira shi. In ka ce za ka tashi ka taɓa shi ce ma a'a zauna. Ya ɗauko hannu ya ɗora shi a nan. Haka yake ragwajojo. Ya damƙi nan sannan ya kawo hannun ku yi hannu. Malam abun tausayi. Kuma in ka ce masa za ka je ka tare shi maza maza ka kama hannu sai kama kuka. Sai kama kuka ya za ka ba kanka aiki? Ka bari. Kakka tashi ka zauna nan inda kake. Sai ɗauko hannun ya ɗora akan wanda sannan ya ɗauki hannun ya haka hannun bai motsi fa ya kaza mai kama ka shi yau kai ne za ka kama hannu ka sa hannunka a ciki ka yi murmushi yi murmushi ka ji ya ji wani daɗi. Sannan yi ajiye ce to sai da safe. To sai da safe. Ka sake ba shi hannu na haka haba daɗi ya kashe shi. To haka ainihin harshen da bai ambaton Allah kaman yadu har yadun shalla. Wa huwa babullahi al-a'zam al-maftuhu bainahu wa bain 'abdihi. Ambaton Allah ita ce ƙofa Allah. Gate ne na Allah. Babban al-maftuhu wanda yake buɗe bainahu wa bain 'abdihi. Ka duba Annabi Musa da ya ce ya Allah ka bani wata ibada da zan maka. Ka yi min ka yi min ka bani wata babbar ibada da zan dinga yi maka. Yace ka dinga la ilaha illallah. Yace a ina son wani banda wannan. Ai wannan na san shi. Yace oho la ilaha illallah. Inda za a ce sama da wanda ke cikin sama banda ne, ƙasa da wanda ke cikinta, a ɗora su a faifin mizani a sa la ilaha illallah a faifin la sai ta wancan karar da su. Ta ce ana da buƙatar a faɗakar da kai martaba da daraja ta la ilaha illallah. Amma ba za ka yi sa yadda ranka yake so ba, ka yi shi irin yadda annabi ya nuna ma, bai da adadi. Malam ya galikahu abdu. Ainihin muddin wato la ilaha illallah ko kuma a ce ambaton Allah ko shine ƙofa mafi girma wacce take buɗe tsakanin Allah da bawansa. Har dai bawan nan bai kulle shi ba ta hanyar gafala. Daga inda ka shagala Allah ya fushi da kai. Ta baka ambaton Allah ka shaga. Zaka jin baka ambaton Allah baka san ambaton Allah. Kuma mutum na shi mai kana kawo shi wurin ambaton Allah zai ji abun duniya ya ishe shi. Ka ɗauko in kana ɗauko abokanka, inda ka ɗauko abokinka wata rana sai ya ce maka kila kana zaune a nan ya taɓa ka da baya wai yaushe za a yi sallah ne. Amma kai ku na cikin masallacin na gara ce Allah ya sa dai ka ce zai a za a tsaya ɗina a ƙarasa wurin nan. Allah ya sa dai ka a ƙarasa wurin nan. Shi ko ɗan uwanka yana ce ma wai yaushe za a tashi ne? Sai ka lallaba daga nan ka kai shi gida gobe za ka taho ka taho kai kadai. Don ta'ajjubi zai yanzu kai wannan karatun ya ishe ka. To me aka yi inda za mu je ɗidan ina za mu je? Zan je ne in kai ka gida ko mu je gida in fito mana da abinci mu ci. Abincin zai gudu na ina nan. Wannan karatu ko zai guje mana? Kai mutum wanda bai zuwa wanda bai san Allah ba abun tausayi ne. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah tafaqqadu al-halawata fi thalathati ashiya. Nan kam sai kun shirya za ku gane. Ku nemi daɗin duniya. Halawa. Ba ta da suna da Hausa.
Cikin abu uku. Akwai alawa, alawa ta ɗinya ko alawa ta kaza. To ku nemi daɗin alawa a cikin abu uku. Idan ka ga baka fara jin daɗinsa ba, akwai shamaki tsakaninka da Allah. Allah bai yadda da kai ba, amma da Allah ya yadda da kai, da ya kwance ma ledar da aka kunshe ta, abin ya kai kan harshenka. Amma kai ai suke nan akwai leda a ciki, bai shige ka ba. Ku nemi daɗi fi salah. Sallah da daɗi. A asamul ibadati. Tana sa farin ciki. Ko da baka da lafiya ka ji an ce hayya ala salah. Haba. Ko kamin ruwan ya lola. Dalla akwai wanda zai raka ni masallaci. Ko baka iya tashi. To har in baka ka nemi daɗin duniya, daɗin duniya a sallah. Ka saba da ita, ka ji kana son ta. Ya alaita nisa'ila. Ina ma matan mu su ma ce matar ka ta yadda kake jin daɗi, matar ka ta fara jin daɗi. Su ma matan suna ce ina ma mijinta yana jin daɗin yadda take ji, tunaninta da rayuwarta kullum na masallaci. Nan da masallaci na ƙarfe 4 za ka gani in dai mutum ɗaya ya shigo da wuya a ce mutum na uku ba ga mace ce ba. Allah ya malam. Ba ga mace ce ba. 4 na yi. Sai dai in Malam Ibrahim bai zo ba, ina buɗe ƙofa wani lokaci mace ce za ta fara faɗuwa. To sai dai amma ban da namu. Sabon baƙin ciki, baƙin ciki ya ishe ka. Su suna can gida. Da za ka tashe su ba Alhaji Shehu ce in ka tsaya tashin su ba za ka zo sallah ba. Ko Alhaji Shehu? Eh? To yanzu ka zo ka yi baƙin ciki, ka ji wani yaro an gama sallah asubahi yana fareti. Ina ihu, ina menene, wani ka ji na Allahu Akbar. In an sako shi wani lokaci rugo da gudu ya shiga sahu, in ya kalli wannan ya kalli wannan bai masa bai gudu koma. Wa qira'atil Qur'an, a nemi daɗi a karatun Qur'ani. In dai daɗi ne na duniya yana cikin nan. Fa in waje ban ji ba? Na faɗe shi ko ban faɗi ba? To azzikru shine mahallu shahi. Ambaton Allah. Fa in wajadtum, in kuka sami daɗin wannan har Allah ya sa martaba ibada ka fara jin daɗin sallah. Ka fara jin daɗin ambaton Allah. Ka fara jin zaƙin karatun Alƙur'ani. Fa ni'ima. Wa illa fa'alamu anna al-baba mughlaq. In dai baka fara jin baka jin daɗin wa'annan, to an kulle ƙofa tsakaninka da Allah. Sai dai ka bi hanyar da zaka bi ka buɗe ta. Ana buɗe ta. Da yawan tuba, amma har ambaton Allah ka ji ka gaji. Tilawar Qur'ani ka ji abun ya fita a ranka. Sallah ka zo ka yi ta da kyar, tuqaddimu rijlan wa tu'akhiru ukhra. Idza qamu ila salati qamu kusala. Wa bidhikri yasrahu al-'abdu, ainihin yasrahu al-'abdu shaitan. Da ambaton Allah ne bawa ke kada shaitan. Eh? Nan abu an jero su ne su uku ne da ma'ai salasatun aka ce. E ba kan fifiko ne ba, an dai jera su tunda ai kaga wawun ne, wawun bai nuna fifiko. Eh, wawun ma yana nuna musharaka. Ya nuna musharaka. Ka san wato ba ƙaramin philosopher ne ba wanda ya ƙirƙiro rediyo. Ba ƙaramin philosopher ne ba. Haka gidajen rediyo wannan philosopher ne sai da suka zauna suka shirya yadda za su halaka al'umma Annabi Muhammad. Duk inda musulmi yake zai je sallah da asubahi, sai aka ce to a fara wa'annan gidajen rediyo sai da suka shirya tsakaninsu, sai da suka shirya. Na farko muryar America, kana gama sallah sai muryar America. Ka sha labari mai ban haushi da mai ban dariya da mai ban menene, kana ganin ka ji wani sabon labari.
Suna gamawa BBC sai ta karɓa. Ana gama BBC, Germany ta karɓa, ko ka dawo gida Najeriya.
Ko Faransa.
Ko Faransa. Faransa ma shi ma ya shahara yanzu? Bakwai. A da shi da BBC kenan suke tafiya tare.
A BBC 6:30.
Sista ce ko? Muri America ba.
7. A America 6.
6, 2. To malam, ka san wannan abu da shiri aka yi. Dole ka shagala maimakon annabi ya ce in ka gama sallah asubahi ka dinga zikiri, ka dinga zikiri, ka dinga zikiri har rana ta huɗu. Idan rana ta huɗu ta ɗaga, to lokacin nan za ka miƙe sai kai sallan walaha. Daga nan a shiga gida. Kana shiga gida, matanka za su taso, mai gida kan dawo. Ba su tare kakanya, za su biyo ka sai ka shiga falo, sai ka shiga turakarka. Daga nan babbar ta fara gai da kai, mai gida an kwana lafiya. Sannan mabiyar ta fara, mai gida an tashi lafiya. Ƙaramar ta an tashi lafiya. Wannan an tashi lafiya, ga 'ya'yanka maza da mata duk suna waje, ba a ba su ikon su shigo ba. Majalisar ƙoli na tattaunawa. Sannan yadda suka ga matan nan sun zo sun zauna a ƙasa, kila kana zaune a kan gado ko kana zaune a kan kujerar, duk suna ƙasa. Daga nan yara su shigo kuma babban ciki ya zo a ce ya baba an tashi lafiya, ya kace lafiya kalau, lafiya. Su gama gaida baba, sannan su juya su kalli mama. Baba, to ina kwana? Lafiya kalau, lafiya kalau. Wacce kishiyar ta banta da kwana lafiya kalau, sannan ku, sannan ku, sannan ku. Sun gama gaisuwa. Daga nan ya fara raba aiki. Kai yau za a je wuri kaza. Kai kuma zo maza maza ka je wuri kaza ka rabo kaza. Kai kuma maza maza ka ɗauka ka je. Ko kuma mata ku je ku aikata kaza. Daga nan an sallame su ƙwarya-ƙwaryan aiki. Sannan in za su nemi izinin za a fita a barwa kuma mai ɗaki. Ita kuma nan take za a ɗauko abinci a zo a kawo maka. Malam, wannan ai tun daga duniya idza ra'aita ra'aita na'iman wa mulkan kabiran. Wannan zamani sai da ya rushe mana wannan rayuwar gaba ɗaya. Ɗan yanzu in ya tashi daga bacci bai san ije san babansa ce an tashi lafiya ba. Balle matan ba ta nuna masa ba. Matar uwarsu ba ta nuna musu ga uban nan. Ba ma magana ga ita ma ta zo ta durƙusa a gabanka, amma dai banda durƙusan na cire shi. Amma dai maganan ta zo ta zauna a gaban babanku, kai babanku na zaune a kan kujera, tana zaune a ƙasa, za ka fara saba masa kai? Ai ba sai ta ce bi babanku ba. Amma ka zo ta zauna kusa da kai. Malam, kun ɓata abin gashi na yanzu kuma abin ya zama tsiya. Da sunan sunna. Ha ce bai ce to ai ka zo ka zama jabbari, ka zama wani dodo. Je ka zama dodo, amma ƴaƴanka sa zama kyarkecai. Jiya ai sai da wani bi ni ɗazu da rana yi min gyara. Je malam, maganan da na gaya maka baka ruwaita da kyau ba. Ina cewa ainihin ya zo ya gaida ice a gabana ya lakace hancin babansa ice za ka ci kaza kazanka. Wallahi nan angon ne ma yake. Hancinsa ya lakace. Ya ɗura masa ashar. Irin ashar ɗin da ba za ta faɗu ba lami lafiya sai dai in zuciyarka ta ɓaci, don zuciyarka ta ɓaci kaka fita hankalinka. Sannan ya taɓa yi masa duka. Su ce ni da kaina mun je mun raba shi da uban ya ɗauko taɓarya. Uwar take ce masa yanzu kai ne uban ƙannenka, uban kai ne yayansu, kai ne ubansu, ba wancan tsohon banzan ba. To wannan ina daɗin duniya nan. Ko me ka mallaka duniya ta baka.
Akan kula ba sai mutum ya kaura ba.
Malam. Eh?
Sai mutum ya kaura ya mutu.
To malam, ina za ka je kai ƙara ka bar garin? To malam, ai ƙarshen ta kada baki ciki je ya rafke ka can. Don ina ce ma har caji ofis sun je. Ma DPO zazzagen sai. Ya ce ai baka da ikon koran ɗanka. Kai mana an kai wata martaba fa yanzu bar ganin kana jin maganan a can, kana ganin almara kana jin ta a can, in baka mai da hankali ba sai ran da ta auku akan ka zaka gani.
Ta ku ai karatu ilimi bai amfani ba. Abun fa ya wuce iyaka duk inda kake wucewa tsakanin yara da iyayensu. Ya wuce iyaka tsakanin maza da matansu. Amma in ka ada da ai malamin gida sarki ne ai matan ka huɗu, ya'ya sun ta sama 40. Kila an ka haɗo da jikoki sai ka haɗa 100, yaro 100 a zaune a gidanka, kuma Allah bai hana ma abin da za ku ci ba. Ka ciyar da su, ka shayar da su, har kai musu wasu ɗinke-ɗinke.
Wai wanda zunubi ne yake jawo wannan?
Wallahi malam dukkan zunuban nan barin Allah. Kalma ce guda ɗaya, barin Allah. Wa'annan a amalul qulubi da muka bari, wa'annan ka'idoji, ko iyayenmu ba su karanta irin wa'annan littattafai suna aiki da su, sun karanta ma'anan mai kama da irin wannan. Amma dukkan ɗan shekara 70, 60, tamballe 80 ya san wayannan abubuwa, ya san yanzu ana cikin bala'i. An ci gaba amma ci gaban mai haƙa rijiya. An yi karatu amma na banza, karatun halaka. Ba ladabi. Wa bizikiri, da ambaton Allah ne yasra'ul abdu shaitan. Kama yasra'u shaitanu ahlal gafalati. Na manta ban bashi a ban gama wancan. To kaga wannan gidajen rediyo masano ainihin shirya su akai. Philosophers ne suka zauna, yaya za a yi a halaka al'umma Annabi Muhammadu, suka shirya wannan abu a haka. Tun da ka san dai hatta labarin fa gidan rediyo, kamfanonin dillancin labarai za a ce in an sayarwa da wani labari kaza, to ɗaya labarin wani za a sayarwa. In banda ba za ka mutum ɗaya sai labarin in ka ji guda ɗaya shi kenan. Amma wani gutsuren labarin za ka ji a murya America, wani gutsuren a BBC, wani gutsuren a Faransa ko a Germany, wani gutsuren a kusan mu mafi yawanci bola ne ma ke babu. Akwai bola wanda ba za a abu nan ɗinsa, sai kuma wanda za ku ɗan kalata a ƙasanku. Labari na kirki na ƙasanku a can za ku fara yin sa. Labari na kirki wanda ya kai abu na an riga an sai za a ba BBC ne, wannan su kunci na wannan, wancan su kunci na wancan, wa'ancan su kunci, sai ka ji su duka za ka haɗa labari. To ina za ka bauta Allah? Na magana Alhaji yana faɗi magana wani lokaci kan ce malam gazawul fikirin nan ya zama dole. Gazawul fikiri. Don me ba ma tsayawa mu yi tunani ta inda aka yaƙi ƙwaƙwalenmu, ta inda aka juyar mana da tunani? Kuma shi gashi da wuyan karatu. Kama yassara shaitanu ahlal gafalati, yadda shaitan kan kayar da rafkananu wannan siyar. Wa huwa fil qur'ani ala asharati awjuhi. Zikiri a alqur'ani wajen fiska 10 ne. Sana ce maka wani an yi sallah an gama ba ambaton Allah. Al-awwal al'amru bihi mutlaqan wa muqayyadan. An yi umarnin zikiri mutlaqi wanda bai da adadi. Akwai kuma mai adadi. Akwai muqayyadi, wannan aure kaza ga yadda yake, wancan aure kaza ga yadda yake. Asani annahyu an diddihi min al-ghaflati wan nisyan. Hana kishiyar zikiri, mutum ya shagala daga zikiri. Ainihin min al-ghaflati bi diddihi, na gafala da mantuwa. Kaga yanzu misali, yanzu ba gafala ma, gafalantar da mu akai, muna jin muna ganin an gafalantar da mu. Yanzu fa inda za ku je islamiyya da suke kula da sallah, malam zikirin fa sai dai a yi da su. In an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, dole wani malami mai ke Allah, astaghfirullah, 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 ya rana yi. Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Suma ya rasul daɗi kashe ka. Sai kai wannan ko nawa aka biya ku yayi. To yanzu an koma maganar tasbihi, subhanallah, an shiru ko a ci gaba da yi daban-daban. Allahu akbar, alhamdulillah, haka dai in ba haka akai ba, wai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, in ka bari shi za ya ga manyan yanzu yadda kuke gani, ai manyan anguwa kuna gani.
Duk da an ɗauki mataki, duk wani malami an ce in ban gan shi a ciki ba shi ma ya yi laifi. To dole su akwai wanda za su fara sallah da wuri, akwai wanda za su shiga a ƙarshe, ana gama su shiga sabbihu. Malamin addini sabbihu, har wai suna jin larabci sabbihu Allah. Sauran makaranta wannan ya kauyanci ne, na ruwan ku da su zikiri, sai kan zana kace mace kai za ka koya mana kaza, menene menene kaza, tafi har kallon su. Wasu na gini, wasu na rusawa. Ai wannan tashaddudi ne. Kuma ana gamawa maza ga wannan sun taso ri sun yi haka, wannan sun tashi sun yi wajen ƙauyen su haka, a ne hau. To da za a ce duk makarantu a ɗauki wannan tsari, la'alla a ɗan sakwarkwata sharri inda rabo ma a kawar da shi. Asali annahyu ana wuce wannan. Asalisu ta'liqul falahi bistidamatihi wa kasaratihi. Rataya nasara, nasara ta duniya da ta lahira ta tsaya ne bistidamati ta hanyar dawwamar da shi wa kasaratihi da yawan zikiri. To Allah sa da yadda muka ji waɗannan dokoki mu tsaya mu yawaita, mu yi faɗa da gidajenmu, mu yi faɗa da ɗalibanmu, ba faɗa mu yi gaba ba, a'a yi musu tsayawa mu dage mu ga yaya. Yara kuma da gudunmuwar da za ku bayar. Da gudunmuwa da za ku bayar, kusan yara ‘yan uwanku sun fi karɓa a bakinku daga bakin manya. Akwai abin da za ku bayar. Ya za ke neman lungu ya zauna a yi. In fito da kan kasa kake bacci daga lungun. Da gudunmuwar da za ku bayar. Kullum ka ce kai baka tasbihi, kai baka tasbihi. Ni kuna yi subhanallah, subhanallah. Zai abin nan. Arabiu mata kuma ku dinga gaya wa ƴan ku daina me ya fushi, wata tana tsoron wai in kai wa ƴarta faɗa sai ta zazzage ta gefe. Wallahi daga yau sai yau ba ke ba ta. Arabiu as-sana'u ala ahlihi, yabo da ya zo akan masu zikiri. Wal ikhbari da ba da labari bima a'adda Allahu lahum min aljannati, da abun da Allah ya tanada musu a aljanna. Ainihin me yake da suna ana magana rai bata san abin da aka tanada mata ba. La ta'lamu nafsun ma ukhfiya laha. Wal maghfira. Al khamisatu al ikhbaru an khusrani man laha anhu bighairihi. Ba da labarin taɓewa mallaha wanda ya shagala daga zikiri. Bigairin zikiri. Mutum ya shagala da zikiri kama waƙe-waƙe. Ya shagala da zikiri kama hira. Bigairi ko aka yi sallah an gama shikenan wani zai ce maka assalamu alaikum kaza kaza. Ko nan fa ana sallamewa kafin in yi subhanallahi wani ya zo ya tsuguna min. Zan kalli wani wuri. Banne in kai 33, 33, 33, ai shi ma bai yi ba kenan. Eh, na biyu da aka ce annahyu an ziddihi ko ai kaga can gafala ne nisiyan. Wannan na biyar kuwa ainihin shaga menene badal taɓewan hukunci ne wannan mallaha anhu. Ka gane ko bigairihi. Kaga da ɗan bambancin kaɗa amma da girman su kusan iri ɗaya ne. Asadisu annahu ja'ala dhikrahu subhanahu lahum jaza'an li dhikrihim lahu. Ko Allah, Allah karim. Allah Allah da kai da Allah ba ya sa mutum ya san Allah haƙƙa ma'rifatihi, malam da ya gode wa Allah da ishi musulmi. Shi Allah ta'ala ya sanya ambatonsa ga mutane sakamako ga ambatonsa gare shi. Yadda mutane suke, Allah na ambaton mutane yana yaba musu yana jinjina musu daidai da irin yadda suke ambatonsa. Fadhkuruni azkurkum. Saboda haka nan Allah ya ambace ka ya kira sunanka. Wani na cewa shi ya kusa ruɗewa ma a duniya da Allah ya ce ya ibadi. Ni ina cikin wanda Allah ya ce ya ibadi, ni bawa ne. Allah ya ce min ya ibadi yadda ka san in tashi sama.
To banda wannan zai ambace ka ambato na musamman. Yanzu ka duba masu zikiri, masu ambaton Allah, karatu a ɗakin Allah, karatun Ƙur'ani a ɗakin Allah, mala'iku za su zo su yi ta sakkowa, su yi ta sakkowa. Yanzu suna ta kiran junansu, iya daɗewan ku iya saukansu. Kuna du'a'i kuna tashi za su cilla su yi sama. Suna zuwa sama Allah da ce daga ina kuke? Za su kai rahoto ce mun zo daga duniya. Allah ya sa aikin mu ya karɓo su ce daga Kinkinau. Me suke yi? Ce wasu mutane ne suna zaune suna ta kiran sunan ka, suna ta yi wa manzon ka salati, suna ta yin kaza. Sai ce to wai su wayannan mutane Allah ya fi su sanin aina abin. Ce to me suke nema? Sai ya Allah suna neman aljanna ka ne. To me suke jin tsoro? Yace Allah suna tsoron azabar ka ne. Yace to shaida ku zamo shaida na gafarta musu. Ba Allah bai mantuwa, amma ma ku tunanin ku wuto gaba gobe kiyama ku ce ai ka ce ka gafarta musu. Kana da shaidun da baka san da su ba. Allah ka gafarta musu. A ce an yi zaman nan ba da kai ba. Masifa wai ka tafi wanki ko ka tafi dafa abinci ko ka yi baƙo ko shaiɗan kawai ka samu wurin hira ka yi zaman ka. Taɓewa. Yasa wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryatar da shi. Ja'ala dhikrahu ya sanya ambatonsa subhanahu lahum jaza'an li dhikrihim lahu. Na bakwai, al-ikhbaru annahu akbaru min kulli shay'in. Ba da labari zikiri shi yafi girma daga dukkan komai. Ambaton Allah. Athaminu annahu ja'alahu khatimatal a'mali salihati kama kana miftahaha. Allah ta'ala ya sanya zikirin Allah cikaton kowanne aiki na gari. Kaga masa Allah astaghfirullah. Allahumma anta kaza. Kaga ma aikin haji at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna. Duk wani aiki in kai ka gama za ka tsaya ne fa iza faragata fansa wa ila rabbika faragab. Kama kana miftahaha, kaman yadda mabudin kowanne aiki ambaton Allah. Kullu amrin dhi balin la yubda'u bi bismillah fa huwa abtar. At-tasi'atu al-ikhbaru an ahlihi bi annahum hum ahlul intifa'i bi ayatihi. Ba da labari ‘yan zikiri masu ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala su ne hum ahlul intifa'i bi ayatin lahi, suke ainihin amfani da ayoyin Allah. Wa annahum ulil albabi, su ne masu hankali duna gairihim. Al'ashiru na goma annahu ja'alahu qarina jami'il a'mali salihati wa ruhaha famata adimathu kanat kal jasadi bila ruhi. Annahu shi wannan ambaton Allah zikiri ja'alahu Allah ya sanya shi qarina jami'il a'mali, dan uwan dukkan kowanne aiki. As-salihati, duk aiki na gari da zikiri ake fara shi, da zikiri ake kare shi. Wa ruhuha shine ruhin ambaton Allah, shine ruhin aiki. Famata adimatu, duk lokacin da aka rasa ambaton Allah kanat kal jasadi, aiki ya zama kaman jiki ne bila ruhi. Kaga ai zargin munafuka kace aka ce wala yadhkuruna Allah illa qalila. Sai za kamar da kanka munafiki kiri-kiri. Wadhakiruna masu ambaton Allah hum Ahlus sabaqi, su ne yan gasa. Kama rawa Muslim fi sahihihi min hadithil Allah ala an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu. قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير في طريق مكة. وترانا ما أيكيا كسانشي ينا تفيا أهنيا مكة. Famarra ala jabalin, ya wuce wani dutse, yuqalu lahu Humdanu ko Jumdanu. Faqala siru hadha Jumdanu.
Ku yi tafiya ga jundanu nan. Sabaqal mufarriduna, masu kadaita Allah, masu ambaton Allah sun riga. Qalu wa bal mufarriduna ya Rasulallahi? Suwaye mufarriduna? Qala adh-dhakiruna Allah kaseeran wadh-dhakirat. Kaga a cikin mutane ana tafiya suna ta ambaton Allah, nafila suke, ambaton Allah suke. Masu ambaton Allah maza da yawa da mata masu ambaton Allah da yawa. Wa'annan sun sabaku. Wal mufarriduna immal muwahhiduna wa immal ahadul furada. Ko da ce mutane daban-daban, daidai ko daban-daban, imma ya zama muwahhiduna a dunkule. Wa fil masnad marfu'an min hadisi Abi Darda radiyallahu anhu. Ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum. Kuna son ba ku labarin fiyayyun ayyukanku? Wa azka mafi azkaha mafi tsarki a ayyukanku inda malikiku, a wurin shugabanku sarkinku Allah. Wa arfa'iha darajati fi darajatikum, mafi ɗaukakan su wajen darajarku. Wa khairin lakum, kuma alheri gare ku, min i'ta'iz zahabi, yafi ba da zinariya, wal fiddati. Wa an talqaw aduwakum, yafi ku yi arangama da makiyanku. Fi dare ko fi darajatikum wa Arfa ana ko baya. Fatadribu a'anaqakum wa yadribu a'anaqakum, tadribu a'anaqahum, ko sare su su sare ku, ko kashe su kashe. Qalu wa ma zaka ya Rasulullahi, wannan abu wanne ne? Qala alaihi salatu wassalamu dhikrullah, ambaton Allah. Gashi mutum zai iya yi, amma mala sai a buge da hira. Ku dubi ambaton Allah daga gida zuwa masallaci ko daga masallaci zuwa gida, abun ya zama fa sai dai ka karanta a littafi. Wa yakfi fi sharafi dhikri, ya isa zikiri daraja, anna Allah yubahi mala'ikatahu bi ahlihi. Allah na fariya wa mala'ikunsa da masu zikiri. Da mutanen nan da kuka ce za su je su da jini, ko kalle su. Ko ina an yi kaza su ko suna nan suna zaune, Allah Allah. Suna magana Allah ya ce, Allah ya hana mu yi wa Allah kaza, Allah ya hana mu kaza. Menene haka nan kullum abun da ɗinsu kenan. Kama fi sahihi Muslim an Muawiyah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja ala halaqatin min ashabihi. Annabi ba wata rana ya fita zuwa ga halka daga sahabbansa. Kaga haka ake zama kamar yadda muka yi halka, ai ga dan zagaye, ga yar ƙofa a nan. Haka ake halaka halaka. Kaga makaranta ce da gani inda ake koyon Qur'ani ne, ake koyon hadisan manzon Allah. Ya fito ya same su tun yana nan ake irin wayannan halakat. Faqala ma ajlasakum, mai zaunar da ku? Qalu jalasna nadhkurullaha wa nahmaduhu. Mun zauna muna ambaton Allah muna gode masa ala ma hadana lil Islami. Wa manna bihi alaina, yi mana kyautansa. Kun ga ba don musulunci ba da muna kaza, da mushe muke ci, da lata muke bautatawa, yau gashi Allah ya taimake mu, Allahu akbar. Qala Allahi ma ajlasakum illa zalika. Dan Allah ina gama ku da Allah, yanzu ba abin da izanar da ku sai wannan. Ba bin bashin juna kuka zo ba, ba wata siyasa ce ta zaunar da ku ba, ba siyasa ta zaunar da mu ba. Qalu Allah ma ajlasana illa zalika. Qala amma inni lam astahlifkum, ban neme ku ku rantse ba tuhumatan lakum, saboda ina tuhumtan abin da ke cikin zukatanku. Walakin atani Jibrilu, Jibrilu ya zo min alaihi salam, fa akhbarani anna Allah yubahi bikumul mala'ikata. Allah na fariya wa mala'iku da ku.
Ko kalli bayina wanda an sa musu sha'awa, an sa musu ainihin tsoron Allah, ga halin da suke ciki. Wa fi sahihaini min hadithi Abi Huraira. Ai malam, a zauna ambaci na a zauna a yi karatu yana bata wa shaitan. Ko da ya kamata ko baka da lafiya ka zo ka samu ka zauna. Min hadithi Abi Musa radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala: mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuruhu mathalul hayyi wal mayyit. Kwatankwacin mutumin da ke ambaton Ubangijinsa yana tsarkake shi, da wanda baya ambaton Ubangijinsa, in yayi kawai ya tashi tafi inda za shi. Masalul hayyi, misalin rayayye, wal mayyiti. Adh-dhikru thalathatu anwa. A zikiri nau'i uku ne, kuma da zaka koma wannan littafin can babban zaka sha karatu. Na ɗaya, zikirul asama'i wasifati, ambaton sunayen Allah da ambaton siffofin Allah, banda nan wa ma'aniha. Saboda ba sai sunayen Allah na ka karanta al-Malik wal Quddus al-Salam al-Mu'min al-Mu'min al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir, wannan kamar masalul himari yahmilu asfara. Ka ambaci sunayen Allah da ma'anan da saƙon da suke isarwa, siffofin Allah ma'anan da saƙon da suke isarwa, ka siffatu da shi. Da zunci ake ce maka mutumin da duk aka ce maka zai iya zagin wani a wani wuri, to bai imani da sunan Allah as-sami'u ba, bai da yaƙinin Allah ya ji zai ga wancan mutumin. Ya yi imani Allah al'alimu ne, to bai tunanin akwai wani lungo da zai je ko ya hau wata mota mai tentin kuke cewa, ko ya je ya samu wani lungu ya je aikata ta'asa. Allahu al'alim ya san kowane lungu. Wa ma'anihi. Wasana'u ala Allah biha, da yaba wa Allah da wa'annan sunayen, wa tauhidullahi biha. Na biyu, wa zikirul amri wan nahyi. Duk magana da nake ba abun nan da ba, kaga wannan ya fitar da yan bidiya su samu suna guda ɗaya su taru suna faɗinsa da harshe ɗaya, ai ta Allah Allah Allah, har a mai da shi ya zama kamar ma ba abin da ake ba. A'a, wannan daban-daban ake yin sa, a karanta a san ma'anan sunan, a fito da wannan tauhidi. Malam, da ba a samu dan fashi a cikin mu ba. Wa'annan sunayen ko san da safe mun yi tafka musu da wani ko har ila ce shi wallahi an yi na ce a'a, tun da ka riga ka rantsa to ne za mu da yana magana, amma da ba ka rantse ba to da na yi maka bayani. Ya ce to ya je ne malam, in dai da mun bi koyarwar manzon Allah, wallahi malam da mun gyaru. Na tabbata ni dai da nake ji a jikina a yadda muka karanta wayannan abubuwa, malam, mutum na nadama rayuwarsa da ta wuce. Mu ƴan tsofaffi tsofaffi, ku kuma yara, wallahi ƙalubalen ku, ku yi amfani da wannan dama, abin da ba mu samu ba ko ku samu. Mu ba mu samu ba, mun yi asarar lokacin ya tafi. Sai dai ba wai muna nuna muku ba za mu yi ne ba, za mu yi, amma muna ga za ku fi mu daɗewa kuna yi. Ko mutum yanzu ya gane ya kama yi gadan-gadan, kwana nawa ne? Ga alama wani abu da wurin Allah kila kai dogon rai, amma kuma a galabiya rajihi mutum ya kusa tafiya. Ka fara haɗa hanya, ka fara kana kirma, tunanin ka mere ka daina yin sama, sai dai yanzu ya za a cika da imani. To kaga, amma ko kuna garau za ku zama shabab wa shababat alladhina yudhilluhum Allahu yawma la dhilla illa dhilluhu. Hakila in kuka shiga cikin inuwan nan, kun taso kuna samari, kun tsaya kuna samari, har kun tsufa haka, kun taso kuna ƴan mata, kun girma a haka, kun ɗore a haka. La'alla kila inda rabo Allah cewa yanzu wa kake so a kawo? Wa kake so wanda kake so ya zo kusa da kai ka ji daɗin son. Kaga da za ka ce algarkawi. Haba, ka na more. Sai tuno ne, ka ce ga algarkawi can a rana.
Tunda ya sake shi bai samu abun dauri ba. To yi isa kake ganin idan kuka saba abun ke ɓata mana rai. Muna sa rai a gare ku, mun ƙwallafa ranmu a gare ku, asarar da muka yi za mu kwafe da ku. Ba wani abu muke nema ku yi mana ba. Abin da bisa gaya ku yi mana du'a kuma ran da Allah ya baku muƙami mun sani mutum bai da iko yake zan je in kwacewa ne. To amma kila Allah ya kalli zuciyarka wa kake so a daɗa dama a ranka akwai wanda kake so a daɗa dama ƙarshen ta ce je da kowa ne. To gashi kai ma baka gyaru ba. Kai ma in an ga aikin da kake kuka ake akan aikinka. To Allah hankalinku ya dawo jikinku. Ku roƙi Allah, mu roƙi Allah mu yi maganin shaiɗan ɗin nan. Wannan gidan da ya zo ya zame mana banga-banga ya banga-banga, mu san yadda za mu ƙwarar da shi. Kuma Allah za mu iya.
Wannan kamar wancan rantsuwar da kake ba zai janye.
Eh, ai ya janye.
Zai janye ba ka fara.
Ai ba ka fara. Tunda ya yi kuskure ne abu nan, ya yi zannu ne ya yi. Kaga wanda idan sai akan zannu ko yana zaton abun nan haka, kaga ba gairu maqula. Tunda a zatonsa ne yake ganin haka, amma da aka yi masa bayani ce wallahi Allah ya faɗi gaskiya. Tunda ice haka kuma in muka duba tarihin annabi ya fito ya tadda duniyar nan cike da mata. Barnan da ake a lokacin yanzu irinsa ake yanzu can ma na dama ya fi tsageranci. Idan ‘yan fashi ne akwai su wancan lokaci, ‘yan kidnapping akwai su, ‘yan wane ne akwai su, fasikai akwai su, su wane ne akwai su a lokacin. Amma da idan no sai da mai da su waliyan Allah. A zahirin wanda za mu fi ɗauka wanda aka fi ake ganin mamakinsa sai da aka waye gari al'umma sun daina ɗaukan tsintuwa. Tunanin wata mace ta wuce a buge ta a kwashe kayanta duk bai taso ba. Ya ce mace za ta taso daga kama a ce mace za ta taso daga Lagos tana ɗauke da naira ta je daga Maiduguri ta je Lagos. Ta tuƙo motar ta buɗinta kuɗi aka cika daga banki take. Ba mai ce mata uffan sai dai gargada ta kada ita ko baccin ta ya gada ita ta faɗi. Amma ba wai wani tare mata ya sa mata gungume ta faɗi ya ɗebi kuɗin ba. Me zai da kuɗin? Ya riga ya san Allah. To amma ba mu tsaya mun koyarwa mu masu koyar taɓa alli taɓa danko. Mu karan mu kanmu abun masu laifi ne. To mai laifi ne na neman shirya da mai laifi. To tun da ba mai shirya da kai mu haɗu mu yi wa kanmu faɗa gaba ɗaya. Wa zikirul amri da ambaton umarni wan nahyi wal halali wal harami. Duk wannan zikiri ne. Ku ba da labarin Allah ce mu yi kaza, Allah ce jama'a ku aikata kaza ga aya, Allah ya ce kun ya hana kaza ga aya. Duk wannan sunan shi zikiri. Kaza halal ne, zikiri ne, kaza haram. Na uku wa zikirul ala'i wan na'ama'i da tuna ni'imomin Allah da Allah yi mana. Ni'imomi wanda Allah ya faɗi da wanda ainihin abu na sa yin ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Rura lokacin da Allah ya kawo mana tunanin mu mu tuna ni'imar iskar da ake shaƙa kadai. Inda kowa hankalinsa ya yi da malmale. Wannan ama'i wal ihsani wal ayadi. Wa huwa thalathatu anwa'in aidan. Dhikrun yatawata'u alaihi alqalbu wal lisan. Ambaton Allah wanda ya dace ainihin ya tawata'u alqalbu zuciya ta yi daidai wal lisani da harshen alaihi. Wa huwa a'laha. Wa dhikrun fil qalbi da ambaton Allah a zuci wahdahu. Wa huwa fi darajati thaniya. Wa dhikrun bil lisani al mujarradi da ambaton Allah da harshe. Wa huwa fi darajati thalitha. Wa dhikrul abdi li rabbih da ambaton bawa ubangijinsa wa dhikr ambaton bawa ga ubangijinsa mahfufun bi dhikraini min rabbih. Yana kewaye da ambaton Allah guda biyu gare shi. Kaga yanzu sai Allah ya tuna da kai zaka ambaci Allah sannan kuma Allah ya karɓa.
Kana kewaye. Eh?
Wannan ya zuciya ɗin mutum ya tuna Allah kawai ya.
Tadabburin ayoyin Allah, tadabburin makhluqati, tadabburin tadabburi. Shine tadabburi. Tafakkuri. Ma'ana shi wannan zikiri na kai bi zikirai ne man rabbihi lahu. Zikru qalbihi bihi. Sara al-abdu zakiran lahu. Wa dhikrun ba'dahu bihi. Sara al-abdu madhkuran. Ma'ana zikru qalbihi bihi. Tunawan zuciyarsa da Allah. Kaga sara al-abdu zakiran. Ha? Eh? Ko qabla ce qalbihi ko zikirun qablahu bihi. Haka nan zikirun qalbahu, ambaton zuciyarsa da shi, sara al-abdu zakiran lahu. Wa zikirun ba'dahu bihi sara al-abdu madhkuran. Kama qala ta'ala fadhkuruni azkurkum. Wa qala fi ma yarwi anhu nabiyuhu sallallahu alaihi man zakarani fi nafsihi. Wanda duk ituna ne a ransa, zakartuhu fi nafsi. Zan tuna shi. Arena. Wa man zakarani fi mala'in, wanda ya tsaya ya ambace ni cikin jama'a, kamar yanzu wanda muke nan a cikin jama'a. Muna ta maganan Allah, muna ta maganan neman Allah, duka tsakaninmu maza da mata, yara da manya. Ainihin fi mala'in, zakartuhu fi mala'in khairin minhu. To nan za a haƙura ko? Komai daɗin abu. Ko na'am.
Yaƙini.
Maganan yaƙini.
Jiya
Ba yau ba?
na wannan akhlaq afwan adab ko al'adab ma'allah, al'adab ma'a rasul, al'adab ma'a al.
Eh. Eh, adab. Eh. Eh.
Nan misali bai kawo al'adab wannan al-yaqin ma al-qalb.
A akwai shi ai. Ai shi wannan yaƙini an ce ko ina ina nan komai ba zai aiki ba sai da yaƙini. Komai bai aiki sai da yaƙini. Tunda wannan ana magana aikin Allah ne zalla. Komai ba za ka iya yin sa ba mai kyau. Abinda duk ka ga ka kasa yin sa yaƙini ne babu.
Tambaya na nan shi ne, kamar mutum zai iya sa ma wani da ya gasgata shi a cikin lamari, kamar malamin naka,
Eh, to ai kaga saboda Allah ne.
yana da yaƙini ko da bai kawo hadisi aya zai ma karya.
Eh, zai kama eh. Eh, to ai haka na kaga ya koma wa Allah. Abin da ya faɗa maka Allah ya faɗa maka. Shi karan kansa yana da yaƙinin abin da yake gaya maka, kai kana sauraron sa da yaƙini. Idan wannan ba zai rabu ba tunda ya koma wa Allah ne kaɗai yadda za ka gudanar da aiki, abin da zai sa ka kai aiki yaƙini. Shi zai sa ka ji shi da kyau, shi zai sa ka yi aiki da abin da ya faɗi, shi zai sa ka yi kaza, musamman shi ma yana yadda kake neman yaƙini na shi ma ba malamin ka na neman yaƙini. Illa in yana da yaƙini maganarsa ta fi tasiri a kanka. Ta fi tasiri a kanka. Amma wancan wanda ake magana kana mu'amala ne da Allah, amma maganan yaƙini ai mutum kana da tabbas yaƙini ga kana kallon ka. Kana da yaƙini da kai. To amma wannan abun da ake magana don Allah ake ko ba don Allah ba, wannan shine matsalar. Kai yaƙini shi wurin aiki yake. In dai akwai yaƙini to mutum zai tsaya aiki. In babu yaƙini, tun da yaƙini ya shiga cikin kowanne irin aiki, yaƙini zai sa mutum ya sallah mai kyau, yaƙini ne zai sa ainihin ya je jam'i, yaƙini ne zai sa ya je kaza. Da haka yaƙini yaƙini. Eh.
Ya zama kenan sharaɗi ne aikin da babu yaƙini da za a
Ba za haka yake ai mun ma faɗe shi. Ya ma faɗi a littafin. Duk aikin da babu yaƙini ai haka yake holoko. Yaƙini a imani kaman zuciya rai ne a jiki. Duk abin da aka yi, duk imanin da babu yaƙini ba imanin gaba ɗaya, kuma ba imani ya komai babu. Yaƙini shine ran imani. Kaga maganar imani da Allah ne, imani da manzon Allah ne, imani da tashin alƙiyama, imani da kaza, tunda shi yana cikin babin imani ne. Yana babin imani ne, ba mu'amala na gaskata amalu ne min amalil qulubi. Shi ko wancan kaga wannan wanda yake magana akai, kaga ai amalul jawarihi ne. Tunda wajen magana mu'amalar ka da Allah, Mu'amalarka da manzon Allah wani ne akwai yadda za a yi shi ko wannan zallan imani ne, ran imani ne. Allahul muwaffiqu. Alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.